ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 20, afwan, 15, haka ne, 15 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 13 da watan 5 watan Mayu, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da daular littafin muna Manzumatu Sayri ila Allah ta'ala wad daril akhirah, wallafar العالم الإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي عليه رحمة الله تعالى, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan birnin na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine zama na biyu a cikin wannan littafin, kuma shine zaman dauran mu na ƙarshe da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya taimake mu wajen zaƙulo wannan littafan da kuma karanta su, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abu da muka karanta. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya karɓa muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wanye lafiya. ‘Yan uwa, a jiya mun kwana a baiti na 8 ko faɗin malan sabarun nufusa alal makarihi kulliha shauqan ila ma fihi min ihsani. Haka ne? Yau za mu tashi da baiti na 9. Malati nazalu bi manzilatir rida fahum biha asbahu fi jannatin wa amani. Nazalu bi manzilatir rida, su wa'annan bayan Allah sun sabka a masauki na yarda, domin yarda na daga cikin abin da ake da buƙatar bawa ya samu, shine mutum ya yarda da Allah subhanahu wata'ala, ya samu yardar Allah, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya yarda da yadda Allah ya tsara masa na rayuwa. Akwai buƙatar al'imanu bil qada'i wal qadar, mutum ya yarda da abin da Allah ya hukunta kuma ya kaddara masa. To malace nazalu bi manzilatir rida, sun sabuka a masauki na yarda, ba sa ja da duk abin da Allah ya kaddara musu. Bal ma wasu malamai suna cewa shi yarda da abin da Allah ya hukunta yana daga cikin abin da ke sanya zuciya ta samu natsuwa, yana cikin abin da ke kawo inshirahu sadr, yana daga cikin abin da wala Allah ma mutum yake samun talazzuz da jarabawa. Kana cikin jarabawa amma kuma kana jin daɗi saboda ka san cewa lada Allah yake rubuta maka. Malace fahum biha asbahu fi jannatin, to su sai suka wayi gari fi jannatin, a cikin aljannar Allah subhanahu wa ta'ala, wa amanin, da kuma aminci. Idan mutum ya yi imani da alqada'u wal qadar, abin da Allah ya hukunta masa, mu gano cewa duk wanda yake gaba da kai, ya nuna baya son ka, Baya da iko da dama na ya canza abin da Allah ya rige ya rubuta a kanka. Diya da mutum ya nuna bai son ka a duniya, to wannan mutum ya yi kaɗan ya canza wani abu da Allah ya maka na ni'ima a rayuwa. Kuma duk yadda mutane suke son ka, sun yi kaɗan su jawo maka abin da ba Allah ba ne ya baka. Yadda Allah ya yi ka, ka yarda da yadda Allah ya tsara maka. Yadda Allah ya tsara ka a ɗalibin ilimi, idan ka ce za ka huce ɗalibin ilimin, kana son ka kai wani mataki na rayuwa, irin ku ka shiga siyasa ko wani abu na daban, to kai ne kake son haka, shi kuma ga abin da Allah yake so maka, to wahala za ka yi. Idan mutum ya nemi shiga, ya nemi abin da ba shi ba ne Allah ya hukunta masa, to wallahi zai ta neman abin da baya yiwuwa ne a duniya. Mutum ba zai iya kauce wa ƙaddararsa ba. Sannan kuma ka yarda da ka yi ƙoƙarin samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan abun shi zai cusanya maka yarda da alƙaza'u wal qadar. To su sun wayi gari bi manzilatir rida, a mataki na yarda, shine manzilatus sabr, shine mataki manzila babba ta haƙuri, ta mutum ya yarda da abin da ya kasance. Matakin babban mataki na haƙuri shine ka yarda da yadda ka samu kanka a duniya. Ina fata mun fahimta. Maliki ta fahum faqad fahum biha asbahu fi jannatin wa amani, sai suka waye gari su a cikin aljannar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma aminci. Aljannar Allah halitta ce da Allah ya halitta, wadda tana nan tana jiran bayin Allah masu imani. A aqidar mu, aljanna yanzu haka Allah ya halicce ta, tana ta jiran mu masu imani mu zo mu shige ta. Allah ya sanya muna cikin masu shigarta. Sannan kuma wa aman, da kuma aminci, shine rashin tsoro da firgici da tashin hankali. Idan mutum ya samu dacewa da yardar Allah, to babu wani abu da zai firgitar da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wala Allah mun fahimta. In har Allah ya ɗaure maka gindi, duk wanda zai buɗe maka idanu wallahi aikin banza ne, ba za ka tsorata ba. Amma muddin Allah ya kware maka baya, to abin da bai kai ya kawo ba sai ya dinga tada maka da hankali. Ko kun fahimta? To za su mutu cikin aljanna da kuma aminci. Ba sa mutuwa cikin aljanna, ba a mutuwa, ba a tsufa, sannan kuma ba a rashin lafiya, ba a gajiya. Duka wannan abun babu cikin aljanna. Dan aljanna bai san abin da ake cewa gajiya ba. Dan aljanna bai san abin da ake cewa tsuha ba. Dan aljanna bai san abin da ake cewa mutuwa ba. Kai, dan aljanna bai san abin da ake cewa babu ba. Amma nan duniya wa'annan abubuwan kana haɗuwa da su. Akwai gajiya, akwai rashin lafiya, da kuɗinka sai a hana ka cin abin da ya kamata ka ci. Sai a ce ka daina cin nama, ka daina kwana saman katifa, ka bar cin shinkafa, ka bar cin hatsi. Sai a ce ka nemo zogale ka ta ci. Allah ya rufa mana asiri. To aljanna babu wani abu da za a hana maka ci, kuma babu wani abu in ka ci hankalinka zai tashi, zuciyarka ta tashi. Sai ai ni bana cin kaza, duk abin da baka ci a nan in ka shiga aljanna sai ka ci. Sannan mutum bai tsufa, ba a cewa ka san tsufa yana rage jin daɗi fa. Tsufa yana rage jin daɗi. Yadda ka san rashin lafiya yana rage jin daɗi, haka tsufa yake rage jin daɗi. To shi ya sanya a aljanna ma aka sanya mutane kowanne shekaru Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 33. Duk ɗan aljanna shekarunsa 33 ne, tsawonsa zira'i 70 tsawon Annabi Adam. Allah ya kai mu aljanna lafiya. To wannan shine amincin da ke da ku aljanna, kuma ba a maka barazanar fitarwa. Amma nan duniya duk yadda ka kai da security akwai barazanar zaka barta. Amma aljanna ba a mutuwa, babu wata mutuwa da mutum zai yi. Allah ya samu wani lafiya. Mala ce shakarul ladhi aulal khalaiqa fadlahu bil qalbi wal aqwali wal arkani. Shakarul ladhi aulal khalaiqa fadlahu, sun yi godiya wa wanda ya ni'imtar da bayunsa da falalarsa.
Aula bi ma'ana an'ama, abinda ya fore wa bayunsa na falala, sun gode wa Allah bisa abinda Allah ya gode wa ya hore wa bayinsa na falala. Allah ya wa bayinsa falala masu ɗimbin yawa. Al-khalaiq, akwai falalar Allah a kansu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, baka iya kilge ni'imar Allah a kanka. Ka aje wanda yake musulmi gehe, kafirin da yake kafirci ni'imomin Allah a kansa ba sa kilguwa. Daga cikin mafi girman ni'ima Allah ya yi ka mutum, da Allah ya ga dama sai a yi ka mi dabba. Allah ya ka mai hankali, mutum kuma mai hankali. Wannan ni'ima ce Allah ya sanya maka. Bayan hankali ga ka da idanunka guda biyu kana gani, ga kunne guda biyu faka-faka kana saurare, ga halshe Allah ya wadatar da kai kana gane ɗanɗano, ga haƙora kana taunawa da su, ga hannaye kana damƙa ko ka buga da su, ga ƙafafu ka taka ka je inda kake so da su. Wannan ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Wallahi mutum baya hararo ni'imar Allah a kansa sai idan ni'ima ta kunce masa wannan ni'imar. Yanzu duk wanda yake ganin kamar Allah bai masa komi ba, to bai gane Allah ya masa wani abu sai radda Allah ya jarrabe shi da bai gani, sai gano ashe gani ba ƙaramin al'amari ba ne. Yanzu ka taɓa jin yadda ka ji a ranka yadda makafi suke ji a duniya? Ka nufa da Allah. Makafi wani fa tun da aka haife sa a duniya bai taɓa ganin hasken rana ba. Ko kun fahimci karatun? Tun da ya zo duniya bai taɓa ganin hasken rana ba. Tsakanin da Allah mu ba nema Allah ya mana ba. Wani fa tun da ya zo a duniya bai taɓa kama wani abu da hannayensa ba sa aiki, bal ma wani bai da hannayen, kucumbu ne. Wani kuma ya zo gurgu, tun da ya zo duniya bai taɓa miƙewa tsaye ba. Kai kuma gashi ka miƙe ka tafi hatta ya kwando kake yi, har da kingifu duk kana yi, duk kai kaɗai. Wannan duk ba nema ba ce. Allah mun gode maka bisa ni'imominka. To kuma mu dawo kai musulmi, Allah maka ni'ima ta musulunci. Yanzu ka dibi arne wanda ba musulmi ba, in yayi kwanciyar aure da matarsa, to babu fa wani wanka da yake iyaka kawai tashi wanke wannan kazantar. Amma musulmi fa sai ya ji akwai wani abu da musulunci ya dora masa, shine sai ya ji yayi wanka na ibada, kuma wannan wankan lada Allah zai basa. Ko kun fahimta? Ka so abu, ka sai abinci ka kawo gidanka, iyalin kai ta, sai Allah ya baka lada. Ka kai ɗanka makaranta a karantar da shi alƙur'ani, sai Allah ya baka lada. Duka wannan ba nema ba ce, ni'imomi ne. To shakarul ladhi awlal khalaiqa fadlahu, sun yi godiya wa wanda ya hore wa bayunsa ni'imominsa. Ni'imomin Allah subhanahu wata'ala suna da yawa. Malace bil qalbi, sun yi wannan godiyan ne wa Allah ta hanyar zuciya, wal aqwali, da kuma harkar garbai, afwan, al aqwal halshe, wal arkani, da kuma gabai. Ashe rukunnan gode ma Allah guda uku ne. Na farko, me ake cewa godiya wa Allah? Abinda ake cewa godi ashkuru lillahi shine al-i'tirafu bi ni'amillahi wal iqrar biha wa adami ru'yati nafsihi laha ahlan, bal hiya mahdhu fi'l rabbih. Shine mutun ya ji cewa ya yarda Allah ya yi masa ni'ima, kuma ya tabbatar da wannan ni'imar, kuma kada ya ga cewa fa ya cancanci wannan abun ne, tausayin Allah ne datar da shi da wannan abun. To kuma ana ma Allah subhanahu wataala godiya ta hanyar mi? Ta hanyar zuciya. Ka yarda cewa Allah ya yi maka, ka ji wannan abun a zuciya, lalle Allah ya maka ni'ima da yi ka ɗalibin ilimi, ka zo ka zauna makaranta a karanta littafin Allah da kai, a karanta hadisan manzon Allah da kai. Wallahi wannan ba karaman ni'ima ba ce. A lokacin da wani yana can yana shaye-shaye, a lokacin da wani yana can yana firar banza, a lokacin da wani yana can yana biyar matan banza, Kai kuma ga ka a ɗakin Allah mafi soyuwar huri a wajen Allah kana karatu. Wannan ba ni'ima bace? To ka ji Allah ya yi maka ni'ima. Shi yasa wallahi al'azim, da mu ɗaliban ilimi da malamanmu mun riki abin da Allah ya bamu na karatu ko, na rantse muku da Allah, da duniya ba wanda zai ƙara ganin malami da ƙasƙanci a rayuwa. Don duk duniya ba wanda Allah ya ma kyauta irin kyautar da Allah ya wa malamai. Duk duniya in ka da annabawan Allah, ba wani makhaluki a duniya da Allah yawa ni'ima, kyauta, baiwa kamar ɗalibin addini. Wallahi babu. Allah ya yarda maka zo ka buɗe alƙur'ani fa ba ƙaramin ni'ima bace fa. Allah ya yarda da kai har ka haddace, ka karantar da wani, ka wa mutane bayani. Kai inda mun san kimar abin da Allah ya bamu yau, ba wani mutum a duniya da ɗalibin ilimi zai tsorata a duniya, saboda duk wanda annan bayi gare ka yake, ba wanda ya kai matsayin malamai a duniya. Shi yasa Allah ya yaba malamai da ɗaliban ilimi, yace innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su kadai ne Allah ya ce sun fi kowa jin tsoron Allah a cikin bayinsa. Allah ya ce rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Yace qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Duk duniya ba wanda ya kai matsayin malami a duniya, babu shi. Malami ne fa kadai ya kai in ka fito da ɗalibin ilimi zai je karatu, mala'iku suke sabkowa daga sama su shimfiɗa furafukansa ya taka ya je zuwa karatu. Duk duniya ba wanda kifi yake ma addu'a yana cikin ruwa amma yana maka addu'a, tururuwa tana masa addu'a, dutse na masa addu'a, ice na masa addu'a, sai malamin da ka karanta da mutane addini. Wannan ba fadala bace? To in Allah ya maka ni'ima, ka daina rena, ka daina hango wani, kai ka dubi karan kanka. Daga cikin abin da ya samu fiyayen ba ma wa Allah godiya shine ba ma dubin waɗanda muka buro baya, muna ganin su kamar mu ne baya. Ka dinga kallon cewa fa in hizibi 10 gare ka akai, akwai wanda bai da hizibi ko ɗaya a kansa. Akwai wanda ba hizibi mu ba ya buɗe Qur'ani wallahi ya riƙe sama, bai wani ma bai iya riƙe sa da kyawu ba, sai ga ya juya shi haka. Ba haka ba ne? Kai ba nima bace Allah ya maka, ni'ima ce. Allah muna maka godiya. To sai kuma malaci wal aqwal, da kuma halshe, shine mutum ya dinga faɗin ni'imar Allah da ya masa. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. In Allah ya maka ni'ima ka dinga faɗi, kada ka zamanto mai ɓoye ni'imar Allah baka bai. In Allah ya maka ni'ima to faɗi, karatu Allah ya baka karantar da mutane shi. Tahadduthan bi ni'matillah, wata baiwa ce Allah ya baka kai wa mutane bayaninta, ba illa bace. Sai dai abinda ba a buƙata kada ya zamanto min babi tazkiyati wal madh lin nafs. Kada ƙoƙarin ka tsarkake kanka kuma ka yaba kanka. Shi abinda ba a buƙatar yabon kai haramun ne a musulunci, amma ka yi wa mutane bayanin ni'imar da Allah ya yi maka ba illa bace. Mun gane ko? To sai kuma bil jawarih, malaci wal arkan. Arkan ana nihin al jawarih, gabobin mutum. To kuma gabar mutum in aka ce gaba to ya kumshi abu guda biyar. Gabar mutum guda biyar ce. Ina fatar mun fahimta. Gabobin dan annabi Adam guda biyar ne manya manya. Na farin zuciya, kana sannan halshe. Mun fahimta? Zuciya da halshe da hankali, sannan kuma da farjin mutum da kuma gangar jikinka. In aka ce kuma gangar jiki to ya ƙunshi ababe, ya ƙunshi ababe kamar haka: idanunka, hancinka, kunnanka, Hannayenka da ƙafafunka. Ko kun fahimta? Duka wa'annan ana buƙatar kawa Allah godiya da su. Hankalinka, godewa Allah da hankalinka. Me amfanin hankali? Ka dinga tadabburin ayoyin Allah. Zuciyarka ka dinga tina Allah, haɗuwa da shi. Farjinka ka kada shi da aukawa cikin inda bai kamata ya shiga ba. Harshenka ka kiyaye shi akan faɗin duk abin da bai kamata ka faɗa ba. Hankalinka ka yi ƙoƙarin ka kare shi kada ya canza, kada ka gurɓata da shi, ka lalata shi. To kuma hannayenka kaka taɓi abin da bai kamata ka taɓa ba, amma fa kaka je inda bai kamata ka je ba. To godiya wa Allah da gangar jiki shine mutum ya kare gaɓoɓinsa akan sabon Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan ko? Allah ya taimake mu akan kare su. Mala ya ce sahibu tawakkula fi jami'i umurihim ma badal jahdin fi ridar rahmani. Sahibu tawakkula sun abokanci dogaro da Allah, ma'ana suna masu dogaro da Allah cikin duk abinda babu mai cikin al'amuransu gaba ɗaya. At-tawakkul shine i'timadun nafsi ala Allah, rayuwa ta mi da al'amarinta da Allah subhanahu wata'ala. Ana son mutum ya mi da al'amari ne gaba ɗai da Allah, cewa Allah shi zai masa komi, amma kuma ya kama hanya ma al-akhdhi bil asbab. Domin Ibn Taymiyyah yake cewa al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Riƙo da dalili bai kore cewa kai ka dogara da Allah subhanahu wataala. Kamar da kuma al-akhdhu bil asbab kin kada ka riƙe cewa shi kadai ne zai saka cimma nasara. A'a, sai an samu tawfiqin Allah cikin al'amarin. To sahibu tawakkula sun abokanci dogaro da Allah fi jami'i umurihim, cikin dukkanin al'amuransu baki ɗaya. Namun ƙa'ida ta Allah, wa mai tawakkala ala Allah fa huwa hasbuh, ma badli jahdin, tare da ƙoƙarin, tare da zubar da ƙoƙarin su, nuna ƙoƙari fi ridar rahmani, a wajen samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wajen yardar ma Allah subhanahu wa ta'ala. A nan malam ya yi bayani abu guda biyu. Abu na fara shine at-tawakkulu ala Allah, ka dogara da Allah. Manzo Allah yake cewa law kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Da kuna dogaro da Allah yadda ya kamata a ce kun dogara da Allah, to da Allah ya arzikta ku kamar da Allah yake arzikta tsuntsaye. Taghdu khimasan wa ta'udu wa taruhu bitana. Za ta tashi cikin ta a matse saboda yuwa, ta dawo da maraice kuma cikin a cike, ba ta da shago, ba ta noma, ba ta komi, amma Allah ke arziktar da ita. To da mutane sun dogara da Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata, su mai da al'amari su cewa Allah shine ke komi, wallahi da mun wuce inda muke a rayuwar mu. Mun bayyana, amma muna da ƙarancin at-tawakkulu ala Allah. Sai muna ganin mun ishi kawunan mu. Duk wanda ya ce ya nuna cewa ya ishi kansa, to sai Allah ya bar sa da dubararsa, kuma dubararka ba ta iya fitar da kai wallahi. Da Allah ya bar mutum da dubararsa kadai, wallahi abinci zai gagari ka ce a duniya, ba sai yadda zaka ci ka ci abincin ba a duniya. Amma sai Allah ya karantar da kai yadda kamata kai ka ci abincin. To abu na biyu shine kuma al-ijtihadu fi ta'atillah, ƙoƙari a wajen da'ar Allah subhanahu wataala. Shi dogaro da Allah ya hada abubuwa guda biyu, al-i'timadu ala Allah wa thiqatu billah. Mutum ya dogara da Allah sannan kuma ya samu thiqa, confidence da Allah subhanahu wataala. Sun ake ka kudurta a zuciyarka cewa duk wani amfani na duniya da alkiyama babu wanda yake iya haɗa ka da shi in ba Allah ba. Ko kun baita? Duk wani amfani na duniya da alkiyama ba wanda ya isa ya haɗa ka da wannan abu in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan kuma mutum ya ji yarda da Allah wajen Allah zai yi masa abin da yake na daidai, sannan kuma Allah zai iya tunkuɗe masa duk wani abu wanda yake mummuna. To kuma duk cikin abin da za ka yi ka dogara da Allah. Allah ce manzo Allah fa idza azamta Fatawakkal ala Allah. In ka kulla niyya za ka yi abu, kawai ka sa kai ka dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci ma'anar tawakkul ala Allah ko? Masha Allah. Sai malai yake cewa abadul ilaha ala i'tiqadi hudurihi, sun bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala tare da kudurta cewa Allah yana tare da su. Sun bauta wa Allah da ƙudurin cewa Allah yana tare da su. Abinda muke mantawa da dama, wanda shi yake shagaltar da mu muka je ibada ba mu samun cikakkiyar natsuwa, shine muna manta wannan ibadar da muke wa Allah, Allah yana ganin mu. Yanzu wallahi al'azim, so da dama zaka samu mutum zai zo yayi sallah, amma ina mai tabbatar maka banda kwankwanto da shakka akai, da zaka ce masa wane ka ba kanka ladar sallarka bisa insafi, ka wa kanka adalci, sallan nan da kai in zaka ba kanka maki banda san rai, ku fahimta, kada kai son rai, banda son rai, in zaka bai wa kanka maki nawa zaka ba kanka? Wallahi akwai wani cikin 20 da kire ya samu 5, in shi zai ba kai kansa maki. Akwai wanda ma 0 zai bai wa kansa saman 20, saboda shi da kai ne ya san fa ba sallah bace yayi. Kamar daga lokacin da mutum yake zawwa sallah yake jin damuwa a ransa, to ba sallah bace yake yi. Kuma daga lokacin da mutum yake yin sallah yake jin har yanzu bai daina saban Allah ba, to ya bincike sallarsa. Domin ƙa'ida ta Allah, in sallar ka ta zamanto sallah da Allah yake da buƙata, to Allah yana taimakonka akan barin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah manufarta ita sallar ta hana ka aiwatar da alfasha da abun kiyama. Daga lokacin da kaga har yanzu baka daina yin alfasha ba, to ka bibiyi sallar kace bata daidaita ba. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. To abadul ilaha ala i'tiqadi hudurihi, sun bauta wa Allah tare da kudurta cewa Allah yana halarce, yana tare da su. Wannan shine abin da ake yi da mi matsayi na ihsani, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasara an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. Ina fata mun fahimta. Sai ke cewa fatabawwa'u fi manzilil ihsani, sai suka nemi wurin zama, shine tabawwa, sai suka nemi wurin zama fi manzilil ihsani, a masauki na kyautatawa. Ai sai suka yi abun yadda ya kamata. Malam, yin abu dan Allah yana da daɗi. Yi dan Allah, in har kana yi dan Allah ko, to baka gajiya da yin abun, kuma Allah zai ƙara sauwaƙe maka al'amuran, sai ka ji abun da ake jin wuyarsa kai baka jin wuyarsa. Yana cikin alamar mutum yana yi dan Allah, cewar mai cewa, zagin mai zagi, zargin mai zargi, aibantar da mai aibin mai aibantawa bai sanya ka ji ka tsani wannan abin da kake yi, bal ma sai ya ƙara maka himma da ƙoƙari a cikin abin da kake yi. Daman su bayin Allah na gari la yakhafuna fillahi law wata la'im, ba sa jin tsoron duka zargin mai zargi. Amma daga lokacin da za ka yi abu sai ka ji dan ba a yabe ka ba sai ka fasa, to da mutum nan ba da Allah kake yi ba. Ko kuma a'a, in aka yabe ka sai ka ji kana ta jin daɗi, baka kana ta jin daɗi ka ɗauka kaka wani abu, to shi ma akwai alamun ba dan Allah kake yi ba. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan Allah kawai zaka yi, shi Allah shi zai taimake ka kaji kana jin daɗi. Yanzu duk wanda yake aikin alkhairi na gaske dan Allah, to wallahi in bai ma baya jin daɗi. Misali ne a ce ka saba zuwa karatu makaranta, kana zuwa makaranta karatu, sai a ce yau gashi ana karatu babu ka, in har da gaske ne ko, sai ka ji baka jin natsuwa, baka jin daɗi, saboda abin ya zame maka wani jiki. Kuma sai Allah ya taimake ka saboda niyyar ka, sai Allah ya taimake ka akai. Amma in dan wata manufa ce da an bar wannan manufar ta ka, sai ka ji baka buƙatar wannan abu. Amma in dan Allah kake yi, to sai Allah ya ƙara maka ƙoƙari akan ƙoƙarin da kake yi da shi akai.
Ai wannan shine fadar da Allah yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ma ce fatabawwa'u, sai suka nemi wurin zama fi manzilil ihsani, a gidan na kyautatawa. Nasahul khaliqata fi rida mahbubihim bil ilmi wal irshad wal ihsani, sahibul khalaiq bil jusumi wa innama arwahu fi manzilin fawqani. Ma ya ce nasahul khaliqa, sai suka je suna wa al'umma nasiha. Kuma daga cikin sifar su bayan Allah na gari, suna wa halitta bayan Allah nasiha. Ba suna musu nasiha ba ne don su su samu ɗaukaka a cikin al'umma, a'a, sai don wa'annan mutanen su samu yardar fi rida mahbubihim, su samu yardar wanda yake so, shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma suke so wa kawunan su abin da suke so wa ƴan uwansu na alkhairi. To suna son abin da ƴan uwansu suke so. Daga cikin alama ta imani, ka so wa kanka, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Duk abin da kaji kana son ma kanka shi, to a wayi gari ɗan uwanka ma kana so masa wannan abin. To nasahul khaliqata fi rida mahbubihim, suka yi wa juna halittu nasiha a cikin samun yardar abun soyuwarsu, bil ilmi, ta hanyar amfani da ilimi, wal irshadi, da kuma nuni shawarwari, wal ihsan, da kuma tattawa. Kusan nasiha kala kala ce. Akwai wa'azi na karatu, akwai wa'azi na aljuhu, sannan kuma akwai wa'azi na mu'amala. Ko kun gane? Akwai wanda shi dan ka karanta aya da hadisi bai sa ya gane karatunka. In kana son ka ya gane karatun, to ka dinga sa hannu aljihu ka basa, to a haka sai ya fahimci karatun. Wani kuma a'a, bashin baya sanyawa ya fahimci karatun. Karatun da zaka bai sa ya fahimci abin da kake so kai, shine sai ka gyara mu'amala da shi. Yanzu wani ya kasa fahimtar ta ya za a yi malami ya ce a daina cin abu, a daina ƙarya da yaudara, kuma shi ya ga yana yi. Sai ga ah, to tunda ma wani yana yi, ni ma dan na yi ba wani abu ba ne. Ko kun fahimta? To dole shi in za ka yi wa'azi, na farko ana wa'azi ne da ilimi, ana nasiha da ilimi. Idan mutum ya ce zai yi nasiha, zai yi mutane karatu, baya da karatu, bai da ilimin, to tamkar mutum ne talaka wanda baya da ko dala ya tara al'umma a bakin gidansa ya ce zai ba kowa miliyan guda guda, kuma shi bai da ko jika guda. Kun fahimta? Idan mutum ɗalibin ilimi, ruwanka ba su sheka wanka ba, kace za ka fito ka mutane karatu, wani har ba karatun, to misalinsa misalin wanda zai tara mutane ne ce ku zo zan raba muku taimako, sai an taru sai fara kame-kame, sai ce an yi za ba kowa miliyan guda, shi kuma shi kansa yana buƙatar jika guda. Shi ya sanya duk wanda zai fito fage na karatu, da'awa, to ka tabbatar ka yi karatun, saboda duk abin da za ka faɗa wallahi amana ce, kuma sai Allah ya tambaye ka a kansa. Shi ya sanya in har mutum yana buƙatar ya yi karatu, to ya tsaya ya yi karatu, sannan kuma ya fara gyara kansa. Nabda bil islahi anfusina qabla islahi al-ghayr, an nashtaghila bi islahi qulubina qabla an nusliha ghayrana. Mu fara ƙoƙarin gyara zukatanmu, mu fara daidaito, mu daidaita ɗabi'unmu da halayenmu. Yanzu ya za ka zo mutane bayani wa'azi kan a daina zalunci, kuma a matsayin ka na ɗalibin ilimi wata hanya ba ta biyuwa ka saboda ka ce ba shi ka biya. Shi wanda ka ce ba shi ka biya a matsayin ka na malami ko ɗalibin ilimi, yaushe za ka yi mai wa'azi ya gane wannan karatun? Ai kamar mutum ne ya zo ya zina da yariya, kuma sai ya zo yana mata hirar zina, ai ba ta da kyawu, wani kallo za ta yi masa dan Allah? Ba ba. Allah ya rufa mana asiri. To shi yasa harkar karatu sai an yi karatu, kuma shi karatu ana yin shi ne gaban malamai.
Ka shaidin ka da buɗe littafi ka ce ai ka iya larabci zaka fassara wa kanka, akwai abin da duk larabci ka baka gane shi. Na race maka da Allah sai ka zauna gaban malamai kuma ka yi karatu. Saboda girman karatun fa ba a bar manzon Allah shi kaɗai yayi ba, sai da Allah ya turo mala'ika ya karantar da shi. To da ka zauna baka da malami, su magabata malamai na da Allah ya gafarta musu, suna alfahari da yawan malaman su ne. Sai ka ji an ce malami kaza, malam wane yayi karatu sama da wajen malami 80, sama da malami 300. Ko kun baita? Sai malami yana ambato malamansa. Wallahi yanzu akwai cikin ɗaliban ilimin da yake karatu, in ga ce ya zano malamansa, wallahi ko guda bai da su. Kuma in ga sun ce su yi karatu gun wani sun yarda. Yanzu al-Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala, a lokacin da aka haihe sa a shekara 7 ya haddace alqur'ani mai girma wajen mamarsa. Yana ɗan shekara 7 ya haddace alqur'ani mai girma. A shekara 12 ya haddace Muwatta al-Imam Malik. Bai kai shekara 23 ba sai da duk malaman Makka da Madina suka yi cewa ya zama malami, ya yarda sun yarda shi fatawa. Malaman Makka da a Madina an yarda, a Makka afwan, an yarda a Makka duk mai tambaya a shekarun al-Imam Shafi shekara 22, duk tambaya ta addini tambayarsa zai iya baka amsa. Su suka tabbatar da wannan, wallahi malamai ne. To amma sun suka iske mutum yanzu a karatun fiqhun ma baya da malamin da ya karanta da shi daga lahallari zawwa risala, wallahi bai karance su gaban malami ba, kuma zai zo ya ce zai wa mutane karatun su, wallahi kame kame za a yi. Shi yasa muke ta fahimtar abubuwa birkice. Karatu da kuke gani na addini kamar maganin likita ne. Idan ka sha sama da buƙatar da aka rubuta maka to matsala zai ja maka. Idan kuma ka sha ƙasa da abin da ake rubuta maka to kuma ba zai maka amfani cikin jiki ba. Idan aka rubuta maka magani aka ce ka dinga shan biyu da sahe, biyu da yamma, biyu da marece, sai ka haɗa duka shiddan wuri ɗaya ka sha lokaci guda, to zai illata ka. Ba san kuma da ba. Idan kuma ka sha ɗayan to baya tasiri cikin jikinka. Idan ka karanta littafi ɗaya sai ka ce za ka yi wa'azi da shi, to da ka zauna gaban mutane za a gano cewa wani bai karatu ba. Idan kuma ka ɗauki abubuwan da zahi ka ɗauko su ka tattaro duka, sai ga mutum ya zo karatu shi bai karanta ba arba'unin da ya karanta, balantana umda, balantana bulughul maram, balantana riyadus salihin, sai ya ɗauko Bukhari zai ce zai karatu sahihul Bukhari, ko ya ɗauko Ibnu Kathir. Tarjama qur'ani ba wanda ya tarjama masa qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, ba malamin da ya fassara masa su, amma kuma zai ɗauko Ibnu Kathir da yake da yaren larabci, kuma Ibnu Kathir kinan gaba ɗaya bai da wasali ba, bai da shakali, nahwu ma mabadi bai karanta ba, baya iya bambanta tsakanin fa'il da maf'ulun bihi. In ma zai bambanta maf'ulun bihi, bai san maf'ulun bihi ba, bai san maf'ulun ma'ahu ba, bai san maf'ulun mutlaq ba, bai san maf'ulun li ajalihi ba, kuma zai zo ya karanta Qur'ani wai fassara shi zai yi. Kai ka san iskanci da za a yi ba karatu ba za a yi wallahi. Sai a ta ɗaukar abubuwa da zai sai ka mutum ta ganin kowa kafiri shi ne kawai mai imani. Ai wannan da gangancin ne ke sa mutane wannan. Sai ga mutum kowa bai fahimci komai ba, shi ne ya fahimta. Duk malamai kan kuskure suke. Wannan abun shi ya tura khawarij da khawarij akan da madakhila irin wannan abun. Sai ka tarar da malami kawai ba abun da yake sai aljarh wa ta'dil, baya taba karantar da littafi, amma zai da kuka kasa cikin malam wane wane ya ce kaza hurin nan, sai ya zo zai naƙadin sa a wannan wurin. Ina karatun babu. Allah ya rufa mana asiri. To da haka dole sai an yi karatu gaban malamai. Sannan kuma akwai irshad, akwai abin da kafin ka fara ce ma wani yayi kai ya kamata ka yi sa a matsayinka na ɗalibin ilimi. Kafin ka fara ce ma wani yayi to kai aga kana yi. Sannan kuma akwai ihsani a ɓangaren karatu. Mu wallahi mu yi karatu gaban malaman da wani lokaci zaka zo karatu a biya littafin sai an saya maka wallahi, saboda an san baka da halin sayan sa. Kai in aka zo aka ana karatun ma hankalinka baya bayarwa, sai malai ya gano akwai talauta da talauta da mutum, sai ka tashi karatu kuma sai a dunkula maka wani abu. Dole gobe ka ji daɗin zuwa makaranta.
Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, wasu suka rasu cikin su kuma Allah ya yafe musu. Mala ce sahibul khalaiq bil jusumi wa innama sun abokanci abin nan al khalaiq mutane bil jusumi ta hanyar jikinsu, wa innama arwahum fi manzil al fawqani, alhali kuma zukatansu tana a matsayi na sama. Suna tare da mutane a jiki, amma kuma wajen zuciya ba ɗaya bace, zuciyar ba ɗaya bace. Tana tare da mutane masu kyautatawa, tana godewa Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya daga zuciyar. Daman kuma nan ne abin da Allah yake dubawa. Allah baya dibin jikinka, ina jiki Allah yake dubawa. Da samudawa da ba halakar da su ba, inda mulki Allah ke duba da Fir'auna ba Allah bai halakar da shi ba, inda karatu ake duba Bil'ama dan Bakura Allah bai halakar da shi ba, inda yawan jama'a da tawaga na Murudu Allah bai halakar da shi ba. Amma duka ba wannan ba Allah yake kalla, Allah yana dubin zuciya ne, abin da aka yi dan shi. Malaka sun abokance al'umma da jikinsu, amma kuma rayuwarsu da zuciya tana a matsayi na sama. Sai ce billahi da'awatul khala'i kulliha, da'awatul khala'i kulliha billah. Duk abin da suke nema suke roƙo, to gaba ɗayansu sun mira ta ga Allah subhanahu wata'ala, ba sa neman wani wanda ba Allah ba. Abinda suke fata suke roƙo, to sun mayar da shi ga Allah subhanahu wata'ala. Me yasa? Khawfan alal imani, saboda jin tsoron kada imanin su ya tabu, min nuqsani, saboda a samu tawaya. Suna jin tsoron a samu tawaya daga imanin su, ta yadda ba za su yarda ba su nemi wani abu daga wajen wani mutum wanda ba Allah ba, cikin abin da babu mai sai Allah, sai su samu ragane na mi na imani. Idan ka nemi mutum ya maka wani abu wanda ba Allah ba ne, kuma ka san mutumin baya iya yin wannan abun sai Allah zai maka shi, kuma ka neme sa, to imanin raguwa yake yi. To su kuma addu'o'insu da bukatunsu sun mai da al'amarinsu ga Allah. Wani mawaƙi ke cewa la tas'alanna bunai adama hajatan was'alil ladhi abwabuhu la tughlaqu Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu. Karka tambaye mutum buƙata, amma ga yawa Allah bukatunka. Mutum in kana gaya masa buƙatar ka yau da gobe, hushi zai da kai, amma shi kuma Allah in baka roƙarsa zai hushi da kai. Allah yana jin daɗin ka roƙe sa. Da ke zamanto duka zuciyoyinmu gaba ɗaya mun mayar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon shi Allah da ya mana. Mala ya ce azaful quluba an shagha'ila kulliha qad farraghuha min siwar rahmani. Sun kakkaɓe zukatansu daga duk abin da zai shagaltar da su, duk abin da zai shagaltar da mutum daga Allah subhanahu wa ta'ala, to su sun rabu da wannan abun, sun shagaltar da, sun kore shi. Shine azaful quluba an shawaghila kulliha. Duk wani abu wanda zai shagaltar da su game da bin Allah subhanahu wa ta'ala, to ba sa da alaka da shi, sun rabu da wannan abun. Qad farraguha, sun kakkabe zuciya, sun barta ne tsaf, min siwar qad farraguha min siwar rahmani, sun kakkabe zukatansu duk wanda ba Allah ba. Ma'ana a zuciyarsu babu wani abu da yake daga musu da hankali wanda ba Allah ba ne. Duk wani abu da zai shagaltar da su daga game da ambatan Allah. Kai, akwai fa malaman da fa, akwai malaman da saboda tsabar ibada da bautar Allah, abin da Allah ya halitta na jin daɗi ma rabuwa suka yi da shi wallahi. Yanzu akwai malaman da littafi guda aka rubuta, ulama'ul uzzab, malamai gwabraye, malami da ya kai malami kaji ana faɗarsa a duniyar karatu ta kowane ɓangare. Yanzu misalin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, Abu Sufyan, Ibn Taymiyyah bai aure ba, bai aure ba, amma kuma abin da ya rubuta na karatu, malai suka ce daga lokacin da aka yi Ibn Taymiyyah har a tashi kiyama ba a tunanin za a samu kamar sa a fagen karatu. Daga lokacin da aka yi sa har a tashi alkiyama ba a tsammanin za a iya samun wani malami kamar sa.
A zamanin sa kaf ba a taɓa wani malami kamar sa ba. Malam Ibn Taymiyyah da aka sanya shi gidan kwaso fa, da aka sanya shi a gidan kwaso, da yake taruwa a gidan kwaso yana ma 'yan kwasa karatu, sai aka hana shi wannan aikin. Ko kun baita? Rubutun da yake na addini sai aka hana shi, sai kasance yanzu yake yi. Sai Ibn Taymiyyah ya tsara littafi a kunyarsa, a kunyarsa yake tsara littafi a ka cikin 'yan gidan kwasa. Sai ya tambaye in an zo cin abinci haka, sai ya tambaye ka kai yaushe zaka fita, ce nan da wata kaza. Sai ya gaya maka, sai ya karantar da kai wannan littafin da yake cikin kansa, ya gaya maka karatun, riƙe, in ka fita ka ce Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan karatun. Kullun cikin bincike ake malam, masail ɗauko ake a tattauna wannan, a rubuta wannan. Har yanzu ya aka an ce fatawa Ibn Taymiyyah ya ce kaza. Yanzu dibi al-Imam an-Nawawi wanda ya rubuta Riyadus Salihin, ya rubuta arba'una hadith, arba'una Nawawi, ya rubuta kuma tafsirin Imam Muslim, tafsirin yayi sharhi wa Sahih Muslim da sauran littafai. Har ya mutu bai da aure shi ma Imam an-Nawawi bai aure ba. Tsantsar tsagoran karatu ko aka ta yi, saboda mi gani suke yi wai ba dan suna inkarin yin auren ba, sai dai suna ganin auren ba zai ba su damar su yi ma Allah aiki yadda kamata ba, za su ci amanar matan. Kuma la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum. Ko kun fahimta? To bayin Allah nagari sun kakkabe zukatansa duk wani abu da shagaltar da su game da Allah subhanahu wataala. Qad farraguha min siwar rahmani, sun keɓance sun kakkabe ta da duk wanda ba Allah ba. Harakatuhum wa humumuhum wa uzumuhum lillahi la lil khalqi wash shaitani. Motsin su, abin da suke aiwatarwa, da kuma damuwar su, da kuma uzum, duk abin da suke kudurtawa a zuciya, lillahi, dukkanin su na Allah ne. Duk abin da za su motsa to suna nihin Allah ne da shi. In tari za su yi dan Allah za su yi tarin, ba dan wani alfahari ba ko dan asasu ko wani abu. A'a, duk abin da za su yi, za su motsar na ilimi, za a karantar, za a yi ne dan Allah. In kuma damuwa ce, sun mayar da ita da Allah shi musu maganinta. Duk abin da za su kudurta kuma a zuciya, wannan abin sun bar shi ne ga Allah subhanahu wata'ala, ba suna yi ba ne dan mutane ko kuma dan shedan. Malace ni'mar rafiqu, ko haka ne? Ni'mar rafiqu li talibi subul allati, ni'mar rafiqu li talibi subul allati tufdi ila alkhairati wal ihsani. Ma dalla da wanda ya abokanci ɗalibin da ya kama wa'annan hanyoyin da suke ƙullar da shi, suke kwararwa zuwa ga alkhairi da kuma kyautatawa. Ma dalla ga ɗalibin da ya abokin da ya abokanci ɗalibin da ya kama hanyar da take kai mutum zuwa ga alkhairi da kuma kyautatawa. Ashe idan mutum ya kama wa'annan mutanen da muka ambata masu wannan sifofin, to su ne wanda suka dace a gidan duniya. Kuma wanda ya yi abokantaka da su ma shi ne na malakin ni'imar rafiqul talib suwallati, wanda ya yi abokantaka da masu irin wannan sifar, shi kansa ya dace, ya more. Dalili, alqur'ani na cewa daga cikin abin da Allah yake fa wala ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kuma annabi ke cewa almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah falyanzur ahadukum man yukhalil. Kowa ya dubi da wa zai yi abota. To kuma wannan shine ƙarshen wannan littafin ko na al-Imam Sa'di. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka cikin abun da muka karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Ɗan uwa, wannan shine abun da muka ya sawwaka na daurori guda guda huɗu da muka yi, somawa da littafin Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam na ɗan Fodiyo, sannan kuma ka biye masa da Ha'iya ta Ibn Abi Dawud cikin tauhidi, sannan kuma muka zo da littafin zuhudu na gudun duniya na Muhammad Bello da ɗan Fodiyo, shi jikan ɗan Fodiyo. Sannan muka rihe da littafin Manzumatu Sairi ila Allah wa Daril Akhirah na Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala. In nuridu illa al-islah mastata'na. Iya burinmu da manufa shine ya zamu mu kawo gyara cikin al'umma. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan karance-karancen da muka yi, Allah ya sanya mun yi ne don neman yardarsa. Kad Allah ya sanya da wata manufa muka yi ba don shi ba. Ya Allah, muna tawassali da zaman nan da muka yi na tsawon mako guda uku ko? Na tsawon mako guda uku muna karanta littafai a cikin addininka. Allah ka sanya wannan zaman ya zamanto alkhairi da albarka a duniyarmu da alƙiyamarmu. Allah, muna tawassuli da wannan zaman wanda muka yi, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Kowanne da tasa buƙata a nan, Allah kai kake iya biya ma kowa bukatarsa ba tare da ka goranta ma kowa ba. Allah ka biya muna. Allah, muna ka ƙarar bukatunmu zuwa gare ka. Allah kai muna da kanka, Allah kai muna da kanka. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi da suke ba da goyon baya da kuma ƙarfafa da fatan alkhairi da addu'o'i, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya haɗa mu a nan saboda soyayyar addininsa, Allah ya haɗa mu a aljanna gaban Annabi Muhammad a haka. Allah ya haɗa mu aljanna gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ‘yan uwa da suke ba da goyon baya kuma suke ƙoƙarin yaɗa karatun a social media tun daga S media, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wasu mutane guda uku wanda kusan ni ba wani abu zan ce musu sai in ce Ubangi subhanahu wata'ala shiga cikin al'amarin su na rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya sakanka musu da alkhairi. Suna matuƙar ƙoƙari, banda in aka hita daga cikin ƴan uwa da suke na nan, to a ƙasashen waje akwai wasu mutane guda wanda ba ma mantawa da su. Akwai wani ɗan uwa, wasu ma ni ban ma san su ba wallahi, ba mu taɓa haɗuwa da su ba. Amma yanzu karatun nan da muka yi na yau, to nan zuwa ƙarfe 10 ne za ka ga karatun a TikTok an ɗora shi. Duk karatun da za mu yi gabanin wani lokacin kafin S Media ta suke karatun su riga su sake shi. Kuma daga lokacin da aka fara karatu ba su abin da mu za su tambaya me yake faruwa. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar ukhuwa islamiyya, Ubangi subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah muna roƙonka, akwai ƴan uwa ɗaliban ilimi, Allah ka sanya albarka da alkhairi a karatunmu. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka tsare mu da ilimin da ba albarka ba amfani a cikinsa. Allah, wasu daga cikinmu na 'yan kasuwa ne, Allah ka sanya albarka a kasuwancinsu. Wayanda kuma suke son su fara kasuwanci a yanzu, Allah ka ba su jari mai albarka, kuma Allah ka sanya musu hannu a kasuwancinsu. Allah ka sanya musu hannu a kasuwancinsu. Duk masu ba da gudunmuwa akan taimakan addininka, Allah ka taimake su. ‘Yan uwa gwabraye da ba su yi aure ba, suna ta fama da kwana su kaɗai, Allah ka ba su mata na gari, Allah ka ba su mata na gari. Masu niyyar ƙari kuma Allah ya yassare musu. ‘Yan uwa, nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya ƙaddara bayan sallah insha Allah za mu dawo da duk karatukan da muke yi. Wala Allah mu yi daura ko ba za mu yi ne zai bayar, amma dai karatun da muke na tafsirin Alkur'ani a wannan masallacin akwai shi in Allah ya yarda, inda ba mutuwa ta yi gaugawa ba. Karatun Umdatul Ahkam da muke duk ranar Asabar, Bulughul Maram ko Bulughul Maram da muke duk sati a wannan masallacin a ranar Asabar, shi ma akwai shi da yarda ta Allah subhanahu wataala. Karatun risala da muke yi a Annur, masallacin Premier Cassis, duk ranar Lahadi, shi ma akwai wannan karatun in Allah ya yarda. Sai karatun Litinin da muke na Adda'u wad-Dawa na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a masallacin Al-Furqan da take a Randelit, shi ma akwai sa in Allah subhanahu wataala ya yarda. Inda damar ƙara wasu littafai, to Allah ya taimake mu ƙara a lokacin da za a dawo karatun, za mu yi sanarwa insha Allah.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa muna, ubai subhanahu wataala ya muna jagoranci, ya gafarta mana kurakuranmu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.